Yayin da aka soma yekuwar yaƙin neman zaɓen jam'iyyu don tunkarar zaɓukan shekara ta 2023 da ke tafe, jagorori da magoya bayan jam'iyyun siyasa daban-daban na ci gaba da tanke ɗamara na yin tsare-tsaren da ke da manufar ganin 'yan takararsu sun samu gagarumar nasara a lokacin zaɓe. Wannan dai taro taro ne da ya haɗa masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC na yankin ƙaramar mulkin Gusau, waɗanda suka gudanar da wani taro na musamman da manufar ƙarfafa haɗin kai da ke tsakaninsu a fafutukar da ake yi na ganin ɗaukacin 'yan takarar jam'iyyar sun samu gagarumar nasara a zaɓukan da ke tafe. Wanda ya shirya taron kuma kantoman majalisar ƙarfin mulkin Gusau, wanda kuma shine ya shirya wannan taro, Alhaji Sanusi Muhammad Sarki, ya buƙaci ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar ta APC da ke yankin da su ci gaba da zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, la'akari da muhimmancin da ke ga haɗin kai ga samun nasarar duk wani abu da aka tunkara. Ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar Gwamna Bello Muhammad da ma sauran 'yan takarar jam'iyyar APC a kowane mataki ba su da kowace irin matsala a yankin nasa.
Ba a yin nasara ba tare da an haɗa kai ba. Don haka alhamdulillahi, wannan abu ya tabbatar da cewa jam'iyyar APC a wannan ƙaramar hukuma tamu ta Gusau za mu yi nasara 100% insha Allah.
Wannan taro dai ya ƙunshi mahalarta daga ɓangarora daban-daban na gidajen siyasar jam'iyyar APC da ke yankin, ciki kuwa har da ƙungiyoyin matasa fiye da 140, inda kuma ya samar da wata kafa na tattauna batutuwa daban-daban da ke da manufar samar da nasara ga ɗaukacin 'ya'yan jam'iyyar a kowane mataki.
Saboda ba su da abin da ya kai masu matsalar ruwa, to kuma shugaba ya yi alƙawarin zai yaye masu wannan matsala kuma zai taimake su.
Wanda mun koya masu fanabita, mun koya masu ruwaya, akwai makanike.
A lokacin taron dai an karɓi wasu ƙungiyoyin matasa da suka ce sun yi wanka zuwa APC.
Ni mutum ne da ya fito daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC mai albarka.
Jarida al'umma ta ga sunan 100% mun bi tahiyar doro, Allah ka ba mu nasara.
A lokacin taron dai, kantoman majalisar ƙarfafa mulkin ta Gusau ya raba tallafin kuɗaɗe ga ƙungiyoyi fiye da 140 na matasa da mata da ke wannan yanki da manufar ƙarfafa ayyukansu. Jamilu Ibrahim Gusau.